Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan ku da dawowa Hausa Hackers, sunana Abba Loloki. Wannan ne darasin mu na farko a game da darasin mu na Termux. So ana darasin zamu gaya maka mecece Termux, menene amfanin Termux, haka dai da sauransu. Okay, mu tafi cikin bidiyon. Na san mutane da dama suna so su koyi hacking, so amma matsalai ba su da kwamfuta. Okay, so idan har kana da wayarka ta Android, lafiya ƙalau, zaka iya fara koyon hacking. Abin da ya kamata ka fara zuwa ka sauke Termux, wannan application ɗin. Wannan application ɗin da kuke gani mai suna Termux, gaba ɗaya Android application babu kamar shi. Ban sani ba ko da a ce nan gaba za a yi wani application wanda zai fi shi, amma ni dai a halin yanzu gaskiya ba mu taɓa ganin wani application kamar Termux ba inda na Android ne ya ci ake hacking ɗin abubuwa. Wannan Termux ɗin za ta baka damar da za ka yi hacking ɗin website, Facebook account, Twitter, Instagram, waye waye, haka dai da sauransu. Okay, so Termux tana da matuƙar power, ba wai iya nan ta tsaya ba, za ta iya baka damar da za ka yi hacking ɗin WiFi idan ka yi rooting ɗin wayarka. So kamata ka je inda ake flashing, sai ka kai masu wayarka, sai ka ce su yi maka rooting ɗinta. Okay, so wannan Termux ɗin in dai kai rooting ɗin wayarka, komai ba abin da ba za ka iya a cikin ta ba. Okay, so kawai abin da ba za ka iya yi ba, ba za ka iya run ɗin GUI ba, wato graphical user interface. Kamar yanzu misali ka buɗe file manager, kun san file manager za ka ga folder, za ka iya shiga haka da sauransu. Termux ba zai baka wannan damar ba, amma zai baka damar da za ka yi access ɗin CLI. Abin da ake cewa CLI shine command line interface. Sai za ka iya typing ɗin kamar irin ls, za ka ga duk foldojin da ke akwai. Za ka iya typing ɗin cd, sai ka space, sai ka sa sunan folder, za ka shigo cikin wata folder ɗin. So wannan Termux ɗin tana da matuƙar power sosai. Duk wasu command da kuka sani ana shigarwa na terminal, za ku iya zuwa kuma ku shigar da su a nan ciki. So Termux, wannan application ɗin yana da matuƙar power sosai. Okay, wannan ne ma dalilin da yasa ake kiran shi da terminal emulator. Ba wai dole sai ka yi rooting ɗin wayarka za ka iya aiki da wannan application ɗin Termux ba. Na so wasu dole za su tambaya. A ko da a ce baka yi rooting ɗin wayarka ba, lafiya ƙalau za ka iya aiki da wannan application ɗin, kuma za ka iya hacking ɗin abubuwa daban-daban. So insha Allah a cikin wannan series ɗin complete za mu koya muku yacce ake aiki da Termux tun daga farko har ƙarshe, kana kuma za mu gwada muku yacce za ku yi aiki tools daban-daban dai haka. Okay, Allah ya taimaka.